لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Yau Talata, 7 ga watan Ramadan 1447 Hijiriya, kuma yau 24 ga watan 2 2026 miladiya. Wannan shi ne majalisunmu na shida a nan Savana Bank, titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Muna Suratu Taha, mun kammala aya ta 21, mun fara magana akan aya, mun kammala aya ta 23 ne, afwan, za mu tashi aya ta 24, amma za mu ɗan dawo baya kaɗan domin zancen ya haɗe ga baki ɗaya daga wa ma tilka biyaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء، تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Hasbu. To, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u 'alayha wa ahushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Allah ya tambayi Annabi Musa tare da cewa ya san me ke hannunsa saboda hikimomin da muka yi bayani jiya da wasu hikimomin ma da watakila sun ɓuya. Annabi Musa kuma ya ba da amsa takaitacciya cewa hiya asaya atawakka'u 'alaiha wa ahushu biha 'ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala, Allah ya ce khudha wa la takhaf, ɗauki sandar kakka ji tsoro. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mayar da ita ta koma kamanninta na farko, asalin yadda take a da, yanzu za mu mayar da ita haka. To haka Annabi Musa ya yi kuma haka ce ta faru. Wannan ita ce aya ta farko da Allah ya fara ba Annabi Musa don ta ƙarfafi a annabtarsa a matsayin mu'ujiza.
Sai Ubangiji ya ce, wadmum yadaka ila janahika, sannan ka sanya hannunka ka haɗe shi a ƙasan hammatarka inda fuffukenka yake kenan. Domin aljanahu yutlaqu wa yuradu bihi hannu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha, sannan waqfid janahaka min ar-rahab. A can wata sura Allah madaukakin sarki yake cewa wadmum ilayka janahaka afwan min ar-rahab fadhanika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi, ila fir'auna wa mala'ihi. To aka umarci Annabi Musa ya sanya hannunsa a ƙasan hammatarsa. Allah ya ce in kai haka takhruj, hannun naka kaga ya fito bai za a yayi haske, yana haske yana fari, in ghairi su'in, wannan ba rashin lafiya bace ba. Ayatan ukhra, a hakan zai zame zai tsaya ne a mazaunin wata mu'jiza bayan waccan mu'jizar ta farko. Linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka kaɗan daga cikin ayoyinmu manya-manya. Wannan su ne mu'jizozi guda biyu na farko da Annabi Musa ya fara gamuwa da su. Sai da aka tabbatar da wa'annan mu'jizozin tukuna, sannan sai aka gaya masa inda zai tafi. Aka ce idhab ila fir'aun, ka tafi zuwa ga Fir'auna sarkin Misra, wanda ka fita daga gari saboda tsoron kar ya kama ka ya kashe ka. Ka kira shi zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki, ka umarce shi da ya kyautata wa Bani Isra'ila, kada ya ci gaba da azabtar da su. Innahu tagha, domin ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka, ya wuce matsayinsa na sarki, ya koma yana yin azaba kamar shi ya halicci mutane, ya fifita duniya akan lahira, ya manta Ubangiji subhanahu wata'ala. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. To take Annabi Musa ya fahimci saƙon, saboda ba a yi masa amfani da wasu kalmomi masu wahala ko wani kwane-kwane ba. Kuma dama haka ake so manya in za su ba da umarni, su ba da umarni yadda za a iya fahimta a gane. Haka Allah ya yi wa Annabi Musa, kuma haka Annabi Musa ya gane. Idan take sai Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce rabbi, qala, sai ya ce rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Hasbu. Sai Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, to Allah zan tafi in je in isar da wannan saƙon naka, ina roƙonka Allah ka haskaka mini ƙirjina ni saboda ni in je in yi wannan aiki. Haskaka ƙirji kuwa na nufin Allah ya sanya masa juriya da haƙuri da kuma fahimtar saƙon da yinsa yadda ya kamata. Ya tattara abubuwa masu yawa a cikin wannan addu'ar ishrah li sadari, Allah ka haska min ƙirjina, ta yadda duk wannan aikin da ka sa ni ya Ubangiji zan ga ba wani aiki ne da zai wahalshe ni ba, kuma zan ga duk abin da ka sa ni dama ka cancanci ka sa ni, zan yi aikin cikin nishaɗi da soyayya da ƙaunarka. Ishrah li sadri wa yassir li amri. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ina roƙonka ka sauƙaƙe min wannan al'amarin manzancin da ka bani. Wa yassir li amri wahlul uqdatan, sannan Allah ka warware wato wahala ta zance, wahlul uqdatan min lisani, wacce take fitowa daga bakina. Anan usulubi ne na balaga da iya zance. Asalin al'uqdatu shine abin da yake a ɗaure ba a kwance ba, shine ɗauri. To sai kwatanta magana tamkar wani abu ne da za a iya ganinsa.
Wanda yake fitowa amma aka ɗaure shi sai ya tsaya ya ƙi fitowa yadda ya kamata. To sai wannan isti'arar a matsayin zancen kamar wani abu ne ɗaurarre, Allah ya kwance shi. To amma ba a faɗi haƙiƙanin me a bakin nasa ba. To masana da malaman tafsiri suna ta ƙoƙarin shiga su gane menene uƙudar da take bakinsa, tunda ba abu ɗaya ake cewa uqdatul lisan. Saurin baki zai iya hana a fahimci maganar mutum. Sannan a muna cewa in'ina ko nan ana cewa bibiniya, to shi ma yakan iya hana a fahimci zancen maganar mutum. Sannan gura-gura duka nau'i ne na rashin fitar da magana a irin tsarinta. In ka koma Larabci akwai ta'ata'a, akwai lafga, akwai sunanan sunayensu masu tarin yawa, uyub ne da suke hana zance ya fito. To amma mu yawanci idan mun tashi kawai, idan mu can yankin mun an ce in ina ko in ina, nan aka ce bibiniya, watakila sai dai a ƙara ko a ce inda inda ko wani abu, an fahimci cewa wani yanayi ne na matsala ta rasa iya fitar da zance ya fito. Wani kuma za ka ji a cikin maganar tasa a ƙara wasu haruffa yake yi, to sai ya ruɗa wanda bai saba jin maganarsa ba. Kamar harma gaga, shine mutum yana ƙara harma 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 a cikin magana. Misali ya ce maka har ma ɗazu, har ma na ganka, har ma, to kuma magana tana ja tana ja, sai ka tsince wannan har ma har ma ɗin, sannan ka haɗe ka ji mai maganar ta ce ta ba da ma'ana. Shi sa shi kuma Balarabe ke cewa ta'a ta'a, saboda akwai wanda duk in zai magana ya ce ta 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 kafin ya faɗi magana. To kaga dai mu da Hausa mun ce bibiniya ko in'ina ko inda inda ko har ma gaga, duk da cewa har ma gaga yawanci yau da gobe ta sa kalmar in an faɗe ta tana nufin wani abu daban, kamar yin abu cikin rashin tsari. Amma asalinsa daga yanayin zance ne, in ya fita ba yadda ya kamata ba ana ƙara wasu harafai. Kuma ba har ma kaɗai ake ƙarawa ba, akwai wanda waɗansu kuma wani abin suke ƙarawa daban ba wannan ba. Duka wannan za a iya kiransu uqdatul lisan. Akwai kuma uqdatul lisan ta rasa furta, wato gazawa wajen furta waɗansu haruffan daidai. Kamar wanda zai furta ra sai ya zama ba shi da ra a bakinsa gaba ɗaya, sai dai ya mai da ita ya. An gane ko? Malamin makaranta yana koyar da almajiransa, kawai da wani malamin mai ba mu labari, Malam Mustapha Muqaddas, Allah ya ƙara man lafiya. Sai ya ce to shi malamin ba shi da ra, to amma yana koyar da abaca da alphabet na Hausa, alifin ba'un na Hausa. Sai ya zo o ya faɗa, yara suka maimaita. Da ya zo ra sai ya ce ya, sai su yaran suka ce ya, tunda abin da ya ba su kenan. Ya ce ba ya ba ya, mana ba ya ba ra. Suka ƙara cewa ya. Ya ce to ku ce ya bi, ma'ana rabi. Sai suka ce ya bi. Ya ce ya bi mace, yana nufin rabi mace. Wasu suka ga ya bi mace ma wata jumla ce. To shi ma wannan uqdatul lisan ne. Ka zo isar da saƙo, ka zo ka faɗi wata kalma a kasa gane me kake nufi. Sannan canja harafi da wani saboda bambanci na wajen zama da kuma yare, shi ma uqdatul lisan. A wani aboki da yake ba da labari da Abdul Muttalib Triumph, to akwai wani babban malami ne sosai yanzu, to ɗan nan yankin ne. To a Sudan ana taro na manyan mutane, manyan baƙi sun zo, ana tattaunawa akan matsaloli na siyasar duniya da yadda musulunci ake wa musulunci abu na. To shi wannan bawa Allah hafizin Qur'ani ne kuma masanin siyasa da rayuwa, kuma yana karatu a Sudan tun shekarun baya. To sai ya ɗaga hannu zai yi bayani. To da ya ɗaga hannu aka bashi lasfika yana magana, sai ce inna Faransa, sai aka kasa gane me yake ne. Faransa, France kenan, Faransa.
Ala gafarta malam, ka ba da mu wallahi. Ya ce kai da Allah uqdatul lisan agara mutumin kabi ne. To kuma ya faɗa ɗin gaskiya, da yake malami ne, ya fahimci cewa uqdatul lisan shine wani yanayi da ɗan adam yake kasa bayyana abin da yake ransa a fahimta daidai. Mu a nan yankin mu za mu ce gwaranci ma zai iya zama uqdatul lisan, tunda Bahaushe in ya ce gwaranci yana nufin a yi magana ba yadda aka saba yi ba, ta yadda za a iya ɓatar da wani kuma ba wai da gangan ba. Wannan to duk za su iya zama uqdatul lisan. Shine ya ce wahlul uqdatan min lisani. Ibn Kasir kai tsaye ke cewa zalika lima kana asabahu min al-lafzi, saboda bibiniya ko inda inda da take bakinsa. Hina urida alaihi tamratu wal jamratu, wai lokacin da aka kai shi wurin Fir'auna, sanda aka tsince shi a cikin akwati aka kai wa Fir'auna shi, matar Fir'auna ta ce a ƙyale shi mu ci gaba da rayuwa da shi, zai zame mana dalili da sababin jin daɗi. To Fir'auna har ya yarda, wata ran wai sai ya ja gemun Fir'auna, sai Fir'auna wai ya ce to wannan fa gaskiya da biyu fa dukan akuya kishiya, wannan ba haka ba wai haka nan kawai ya ja gemun nan ba, akwai dalili. Sai ta ce a'a. To bayan an kai aka ce to ai mai jarabawa a gani. Wai sai aka ɗauko dabino da kuma garwashi, rushi na wuta, sai aka bashi, sai ya zaɓi rushin wutar sai ya sa a bakinsa, wai shi kenan sai bakin ya kore. Amma dai wannan kai ka san Isra'iliyat ne, ba wani dalili da yake tabbatar da haka. Bal ma wani lokacin in kai nazari a nutse sai ka ga to in har haka ne, ai da hannunsa ne zai fara konewa. Kamar da Malam Jafar, Allah ya ji kansa rama, bana manta da zo tafsirin ne ya ce to inda haka ne da ba a ce hannunsa ya ƙone ba. Da haka dai abin da ya fi kawai shine a bashi wani dalili. Ya ce fa wada'aha ala lisanihi kama sayati bayanuhu. Akwai wani dogon hadisi da aka rawaito, sai dai hadisi ne mai matuƙar rauni, hadisi Abdullahi dan Abbas cewa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Wannan mananna alayka marratan ukhra din su aka yi takawa daga ciki har da wannan lokacin da aka sa waiwai ya sa garwashi a bakinsa. Sai ya ce wa ma sa'ala an yazula dhalika bil kulliyya bal bihaythu yazulu al-ayb wa yahsulu lahum fahamu ma yuridu minhu wa huwa qadaru al-haja. Ibn Kasir ya ce kun ga a nan tayi wahlul uqdatan min lisani, Allah ka cire wani ɓangare na bibiniya ko inda inda daga bakina, bai ce gaba ɗaya ba, don ya ci gaba da samun ladan wannan jarabawar. Amma abin da yake so kawai a ebe iya abin da zai iya fahimtar da mutane, saboda shi kuma fahimtar da saƙo ba zai yiwu da aibi ko matsala ba. Kuma wannan ya tabbata tabbas cewa Annabi Musa idan yana magana sai ka nutsu ka gane me yake cewa, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarin Fir'auna abin da ya ce am ana khairun
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Yana cewa ba ni ne na fi alheri ba fiye daga wannan, sai sifanta Annabi Musa da cewa wai kaskantacce, wala ya kadu bi, mutumin da in zai magana ma baya iya faɗar abin da za a gane. To wannan ya aibata Annabi Musa da zahirin waƙin bakinsa a farko, kuma ya yi ƙarya, don Annabi Musa ba mahin ba ne. Wa kana inda Allahi wajiha, yana da girma a wajen Allah, yana da daraja, babba ne shi a wurin Allah. To da haka abin da Fir'auna ya faɗa can ƙarya ne, amma wala ya kadi yubin, wannan tabbas saboda uqdatul lisan da yake da ita. To a nan za mu iya gane cewa irin wannan jarabawar ba ƙasƙanci ba ne, kawai wata hikima ce ta Ubangiji, tunda da ƙasƙanci ne da ba zai jarrabi ɗaya daga cikin annabawansa ba, bal ma manzo, bal ɗaya daga cikin ulul azmi min ar-rusul. Wala yakadu yubin. To wahlul uqdatan min lisani.
Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, yace Annabi Musa shaka ila rabbihi ma yatakhawwafu min ali fir'auna min al-qatl wa 'uqdati lisani tamna'uhu min kathir al-kalam, wa sa'ala rabbahu an yu'inahu bi akhihi Harun yakunu rid'an yatakallamu anhu bi kathir ma la yafsahu bihi lisanu. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah ya taimake shi ya yaya wannan uqdar, kuma ya taimake shi da Annabi Harun dan ya zama shine zai dinga yawan magana a inda Annabi Musa in yayi magana ba lalle ne kowa ya iya ganewa ba. Allah ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, dan su fahimci zance. Anan ya halatta idan ba a tsawaita ba, idan an yi addu'a a gaya wa Allah abin da ake so. Wasu sun hana sharhi a addu'a. Wasu daga cikin muhakkikun suka ce misali idan ka tashi ka ce ya Ubangiji, ina roƙonka ka bani lafiyayyar mota, misali ka ce ka bani Land Cruiser, ko kuma Allah ka bani Hilux, to ba sai ka ce in dinga zuwa da awa da ita kuma ina biyan bukatuna na yau da kullum ba. Suka ce ai Allah sanda ka ce Hilux din ya san me kake yi. To gaskiya akwai tsanantawa da matsawa, amma akwai gaskiya a cikin wannan ra'ayin idan ya zanto ana nufin abin nan al-i'tida'u fi du'a. Shi kuma wannan tunda akwai misali, Allah ka bani gida fari mai kaza mai kala kaza a wuri kaza, wannan sharhi mai tsayin sai zama akwai aliftiyatu ala Allah, akwai kanzagi, shine aliftiyat, wato kaman kutse a cikin al'amarin da Allah shi yake yi. Ka gaya wa Allah buƙatarka, inda hali ka yi ƙarin haske don ka warkar da zuciyarka, ba wai don Allah bai sani ba. Tunda akwai lokacin da in ka amayar da abin da ke ranka za ka samu sauƙi. Lokacin da ka ce Allah ka bani Hilux, Hilux mai in baka ce mai ƙwari ba a ranka sai ka ji baka gama jin daɗi ba, amma don amfanin kanka sai ka ce mai ƙwari mara shan mai. Sannan sai ka ba ƙara da cewa ya Ubangiji, da ita zan dinga harkokin addini da kuma harkokin rayuwata. To idan ka faɗa haka, a to ku ce amin ba ko ku ɗauki wani a matsayin addu'a ba, ko ba kwa so Allah ya bani ni, to ai da sai ku ce amin. To misali, saboda gashi Annabi Musa ya ce wahlul uqdatan min lisani, sai ƙarin haske, yafqahu qawli. Allah ba wai dan ina gudun jarabawa ba ne, dan ka aike ni ne, shi kuma aike yana da buƙatar bayani, shi kuma bayanin sai in babu uqdatul lisan, ni kuma ina da uqdatul lisan, to ka yaye min dan addan su fahimci magana. Waj'al li waziran min ahli, sannan Allah ka sanya mini mai taimako na min ahli, a cikin dangina na jini. Sai ce Haruna akhi, kuma na zaɓi Harunu ɗan uwana, wanda Harunu mahaifiyar Annabi Musa ce ta haife shi, kuma mahaifinsa shine mahaifin Annabi Musa. Da aka bincike na tarihi ya tabbatar da cewa Annabi Harun yayan Annabi Musa yake, gaba yake da Annabi Musa. To kana iya ka tambaya, to ya aka shi Harunu ba a kashe shi ba? To wataƙila sai ya zanto ko dai Allah ne ya saukar da wata hikima ta ɓoye shi kafin masu duba gari su zo, ko kuma lokacin da aka haifi Harun ba a riga an saka wannan dokar wacce da akanta ta fara akan Annabi Musa, sai ya zanto mubasharatan bayan haihuwar Harun, ba da dadewa ba kafin haifi Annabi Musa aka saka wannan dokar. Da alama haihuwar Annabi Musa ba a daɗe da saka wannan dokar ba, kuma malaman tarihi sun ce Harunu ya girma Annabi Musa da shekara 1. Haruna akhi, Allah ka sanya Annabi Haruna ya zama shi ne zaka mayar ya zama ɗan uwana. To wani zai iya cewa ya aka yi ka fara fal awwal thumma al adna fal adna, sannan wanda yake kusa da kai sai kuma wanda yake kusa da shi. Amma da wani abu ne mujarradi na duniya, kuɗi ne ko wani abu ne mujarradin duniya ko wani jagoranci ne, to wannan in ka nuna ka fi son gidanku sai a ce maka wani abu. Amma nan wani abu ne da in har ka zama annabi to kai ɗan aljanna. To kaga kuwa A daidai nan maganar Bahaushe da arziki a gidan wasu, gwara a gidanku, ko ba haka ba ne? In dai arzikin lahira ne, to ka mai da hankali ka samu na kusa da kai su ma su samu. Haruna akhi. To sannan zai yi kuma Annabi Musa ya san, ya riga ya san waye Haruna, kuma ya fahimci girman saƙon, ya ga wannan saƙon ya dace da Annabi Haruna. Kuma wannan magana tana da ƙarfi domin Allah ya faɗa, ya ce wa akhi Haruna.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisani, dan uwana Haruna ya fi ni, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni iya bayyanar da zance in za a yi magana, harshensa ya fi nawa bayyanar da zance. Afsahu minni, ya fi ni iya bayyanar da, to an shafa kalaman din tunda an san dama alladhi yufsahu huwa al-kalam. To amma tunda al-ifsahu yana iya zuwa da ma'anar wani abu, shi yasa aka kawo lisanan dan a nuna maka cewa ifsahin ne me. Wa akhi Harun huwa Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i, ka aike ni tare da shi, rid'an, ya karfafe ni, yusaddiquni, na faɗa ya dinga gaskata ni, ko in ni da shi muka fahimci zancen sai ya faɗi gaskiyar abin da shi aka aiko ni da shi. Don haka ni kuma in na ji sai in tabbatar da cewa haka ne. Inni akhafu an yukadhibuni, ina jin tsoron kar in je su ƙaryata ni. Wa akhi Haruna akhi, Allah ka sanya Annabi Haruna dan uwana ya zama tare da ni. Ibn Abi Hatim ya rawaito da isnadin sa zuwa ga Hisham ibn Urwa daga babansa daga ummuna Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa yake Urwa yake cewa Aisha kharajat fi ma kanat ta'tamiru. Ummuna Aisha ta fita a irin lokutan da takan je ta yi umra. Fa nazalat bi ba'd al-a'rab. To tunda tafiya ce daga Makka zuwa Madina, sai ta dan yada zango a wani ƙauye, akwai mutanen ƙauyen a wajen. Fa sami'at rajulan yaqul, sai ta ji wani mutum yana hira yana cewa ayyu akhin kana fi dunya anfa'a li akhihi, wani mutum ne a duniya ya fi zama alkhairi, ya fi janyo amfani ga ɗan uwansa? Qalu ma nafi, suka ce ba mu sani ba. Qala, sai ce ai wallahi ana adri, ni ko na rantsi na sani. Qalat fa qultu fi nafsi, a raina sai na ce fi halafihi la yastasni, tabbas wannan rantsuwar ba zai kafara ba. Innahu la ya'lamu ayya akhin fi dunya kana anfa'a li akhihi, na tabbatar da tunda ya faɗa haka ya san wani ɗan uwa ne ya fi amfani ga ɗan uwansa a duniya. Qala, sai mutumin ya ce Musa hina sa'ala li akhihi nubuwa, Annabi Musa ne tunda da kansa ya roƙa wa ɗan uwansa Allah ya bashi annabta. Fa qultu, sai na ce sadaqa wallah, na rantse da Allah yayi gaskiya. Qultu wa fi hadha qala Allah bi thana'i ala Musa. Ibn Kasir ya ce dan haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira shi, ya yabe shi, ya ce wa kana inda Allah wajiha. Annabi Musa yana da alfarma a wurin Allah, duk abin da ya roƙa Allah yana bashi. Ba a taɓa samun wani wanda ya ce a yi wa wani annabta ba sai Annabi Musa, kuma yana tambaya Allah ya bashi. Allah ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Ya Ubangiji, ina roƙonka, ushdud bihi, ka ƙarfafi, bihi, da annabi Harun, azri, ƙarfina. Asalin al'azru shine bayan mutum, gadon bayan mutum shine al'azru, az-zahru. To saboda yawanci ƙarfin mutum daga nan yake tasowa, yawanci jikin mutum, tsayuwar mutum, in bayan ya tankware sai kaga ƙarfin mutum yayi ƙasa. To sai ya zanto ƙarfin ma ana kiransa da suna al'azru. An gane ko? Shi yasa ake kiransa da suna al'azru. Al'azru bi iskaniz zai kenan. Akan ce azarahu idza a'anahu wa qawwahu, idan ya ƙarfafi mutum. Domin ko gyauto Da ake kiransa al'izar, wanda ake ɗaurawa in za a yi umra, da kuma mace da take ɗaura shi ta a ce zani kenan ko? To wannan shi gyautan ai ana ce masa al'izar saboda li'annahu yushaddu bihi zahar, saboda in an sa shi ana ɗaura baya da shi, ƙarshen inda baya take, inda lakan mutum take. To da haka sai Allah subhanahu wataala ya ce ushdud bihi azri, sai Annabi Musa ya ce ka ƙarfafe ni da shi, ka ƙarfafi bayana da shi, ta yadda zai zama in aka haɗa ni da shi to za mu samu sauƙin isar da saƙo. Ushdud bihi azri, wannan a ƙira'ar jumhur kenan, ushdud bihi azri. Amma Ibn Amir Ash-Shami shi kuwa sai ya ce ushdud bihi, Allah idan ka ƙarfafe ni da shi, ma'ana waj'alni waziran min ahli Haruna akhi ushdud, ni zan ƙarfafi bayana da shi, wa ashrikhu fi amri, kuma Allah ka haɗa shi da ni a cikin wannan lamarin na annabta, ya zama annabi. Kaga ya fito ƙarar ya faɗi me yake so a yi wa annabi Harun. Haka zalika a ƙira'ar shi Ibn Amir Ash-Shami din, shi ma yake cewa ushdud bihi azri wa ushrikuhu fi amri, sai in tarar da shi a cikin al'amurana na annabta, duk abin da aka ce in yi sai mu yi tare da shi. Ana akwai ladabi in muka ɗauki ƙira'ar Ibn Amir Ash-Shami, to akwai matuƙar ladabi daga Annabi Musa alaihi salam inda bai yi gaban kansa ba. Da ya ce waj'alni waziran min ahli Haruna akhi, to wataƙila zai zama shi annabi Harunan yana da iya muƙaminsa da aka bashi. Amma nan da ya ce ushdud bihi, in aka sa shi ya zama annabi, to duk wasu al'amura na sai mu dinga yi tare da shi, sai ya zama duk abin da yake nan ya karɓi izini daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa anna wa shamin qat'u ashdud wa dhumma fi ibtida ghairihi wa dhumma ashrikhu kalkala, kamar yadda al-Imam Ash-Shatibi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa cewa Ibn Amir Ash-Shami shine wa shamin, yana mai da alhamzar ushdud ta zama hamzatu qat'in a madadin hamzatu waslin, duk da cewa furcin kuma da ɗaya ne. Kai nusabbi haka kathira, dan mu samu mu yi tasbihi mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, kuma mu ambace ka da yawa. Innaka kunta bina basira, haƙiƙa Allah ka kasance kana ganin mu kuma kana sane da halin da muke ciki. To wannan su ne addu'o'in da Annabi Musa ya yi, Allah alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce ni.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Yana rufe bakinsa, ƙala, sai Ubangiji ya ce qad utita su'laka ya Musa, haƙiƙa mun baka abin da ka roƙa ya Musa. Yanzu mun karɓi buƙatar ka, za mu haskaka ƙirjinka, za mu sauƙaƙe maka al'amarinka, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, sannan za mu yaye gura-gura da bibiniya daga bakinka, sannan za mu sanya Haruna ya ƙarfafe ka kuma mun masa annabta. Qad utita su'laka ya Musa, kaji karamci, saboda dama wa kana inda Allahi wajiha. Allah yake cewa to walaqad mananna alayka marratan ukhra, kuma ai dama lokuta wasu lokutan daban, mananna alayka, haƙiƙa mun yi maka wata baiwa, ba wai yau kaɗai muka fara maka baiwa ba. To Allah zai faɗi baiwar da ya yi masa ɗin, sai Allah ya ce mai
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah ya ce iz auhayna ila ummika ma yuha, Lokacin da muka yi wahayin abin da aka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka, wahayi na ilhama, a daidai lokacin da mahaifiyar Annabi Musa take naƙudarsa, to kuma tana cike da tsoro da razani cewa da ta gama shan wahalar naƙudar nan zuwa za a yi a kame ɗan jaririn nata a yanka. To tana ta roƙon Allah, tana haihuwarsa, auhaina, sai muka yi wato muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Ayar Kasas ta faɗa cewa wahayin farko shine aka ce ta shayar da shi. Wa auhayna ila
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Kawai sai Allah ya mata wahayi na ilhama akan cewa shayar da shi, kar ki ɓoye shi, fito da shi ki shayar da shi. Fa idza khifti alayhi.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Idan kuma kin ji tsoro, to a nemo kafinta ya ƙera muku sunduki, akwati kenan, shine tabut. Sashi a cikin akwatin, a je a jefa shi a ruwa, kakki ji tsoron komai, kuma kakki bakin cikin abin da zai faru a gaba.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Lallai hakika za mu dawo miki da shi kuma za mu sanya shi ya zama cikin manzanni. Haka ayar Qasas ta ce. Ayar nan kuma take cewa aniqdhi fihi fit tabuti, iqdhi fihi, ki jefa shi fit tabuti, a cikin akwati. Sai a ɗauki akwatin, faqdhi fihi fil yammi, a je a sa shi a cikin ruwa, teku. Al yammu shine teku. Falyulqihi al yammu bis sahil, shi kuma tekun an ba shi umarni. Wannan umarni ne al-fi'l al-mudari al-muqtaran bi lam al-amr. Teku, ke kuma jefa shi gaɓaki, daidai gaɓar da Fir'auna zai iya tsintarsa. Kun ga tsakanin Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa da Fir'auna, ai ba wai daga wani gari ne zuwa wani gari ba, duka a Misran suke, ita ma a Misran take. To amma idan aka jefa shi a teku, zai yi nahiyar da Fir'auna yake, kuma Allah zai kawo Fir'aunan ya sabbaba zuwansa bakin tekun, ko kuma 'yan aikinsa su zo, kuma za a ɗauki Annabi Musa, sai a zaci ma daga can wani waje yake. Iqdi fihi fit tabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li, wani maƙiyina, wa aduwwun lahu, kuma maƙiyinsa, ya khudhu, zai tsince shi ya ɗauke shi, ay yaltaqithu. In ya tsince shi kuma bai san me shi ba, to zai riƙe shi a matsayin nasa. Ku duba ku gani, a cikin gajerun jumloli aka tara fi'ilai masu ƙunshe da zunzurutun manyan ma'anoni sun kai biyar. Iqdi fihi fit tabuti, faqdi fihi fil yammi, falyulqihi al yammu bis sahil, ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Manya-manyan jigajigan jumloli guda huɗu a cikin jumla ɗaya, wanda wannan ko mawaƙa ba sa iya tara wa jumla ɗaya wannan nauyin kuma ta fita da fasaha irin haka. Yasa Qur'ani yana da ijaz lafazi. Duk Balarabe in ya ji wannan ya san zance ne aka zuba shi wanda ɗan adam ba zai iya yin sa sai dai wahayi. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. To sai Allah ya ce sai kuma na jefa soyayya alaika a kanka, ya zama duk wanda ya kalli fuskarka, ya kalli idanka, ya hango ka daga nesa, to Allah ya saka wata soyayya ta lulluɓe ka. Wannan soyayyar minni ta musamman ce daga gare ni. Ita soyayya ana yin ta ne da sabuba guda huɗu fil ghalib. Duk wanda ba ita ba, to zaka ga dai ya samo asali ne daga cikin wannan huɗu. Na ɗaya, ko dai soyayya ta jini da dangantaka, wanda duk ɗan uwanka ne sai ka ji kana son sa, ko da ya baka haushi dai sai ka ji shi ne shi ya fi dai. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa ahli wa in dhannu alayya kiram. Dalili na biyu kuma shine soyayya saboda amfanarwa. Wani kana son sa saboda yana amfanar da kai, sai kaga gwamnatin ka in tana aiki sai kaga kana son gwamna saboda yana aiki, kana son shugaban kasa saboda yana aiki, Kana son ciyaman na local government saboda yana aiki, kana son shugaban ƙungiya saboda yana maka aiki, duk wani dai saboda yana taimakon ka, yana baka kuɗi, yana baka tsaro da kariya, yana yin wani abin da a sanadiyar haka kana da wata maslaha. Shine hubbu manfa'a. Ko abin rubutu ne, in ya daina sai ka daina sansa. Wayarka saboda ta ne maka aiki kake santa. Zakaran karakuminka, kana da 'yan wayar kamar tsada, wani yana da can iPhone ta ƙarshe ko yana da wata waya da ita ce ta ƙarshe, sai ga ba tasa kake so ba, taka kake so, saboda ita ke amfani da kai, wancan ba kai take amfani ba. To shine hubbu manfa'a ke. Sai na uku, a hubbu atifa, soyayya saboda abu yana da kyau ko saboda kana da sha'awar abun, irin soyayya da take shiga tsakanin mace da namiji fil ghalib da sauransu. Sai ka ga mutum ya tashi yabanta yana faɗa wasu abubuwa a jikinta wanda shi irin waɗannan abubuwan yake so. Wani ya ce: "Uhibbu minan niswani kulla qasiratin laha nasabun fil alamin qasir." Ce ni duk a mata na fi son yan gajajjeru. Ko da yake an ce yayi tawili, ya ce wai laha nasabun fil alamin qasir yana nufin mai gajeriyar nasaba. Wa anta allati habbabti kulla qasiratin ilayya wa lam tadri bi dhaka al qasair. Anaitu qasirat al hijali wa lam urid qisar al hija sharru an nisa'i al bahatir. Kaga wani abu ne da kake son sa a ranka sai kake son me shi. Soyayya ta atifa kenan. To akwai hubbu fadila, soyayya ta cancanta, wanda galibi Allah ne yake sa ta a zuciyar mutane saboda ya haska wani cewa wannan yana da jajircewa, wannan yana da ƙoƙari, wannan yana da taimako, wannan yana da sanin ya kamata, wannan yana da kiyaye addini. To irin wannan soyayyar Allah ya sanya akan Annabi Musa, ya zama duk wanda ya gan shi sai ya ji yana son sa. To abin da yasa Allah ya masa haka, don ta zama ita ce za ta zama immunity, ita za ta ba shi tsaro. Mahabbatan minni. Shi yasa manzo Allah sama yake roƙon Allah ya sanya masa irin wannan soyayya, kamar yadda ya tabbata cikin al-Musnad, hadisin Mu'adh ibn Jabal. Manzo Allah sama yake cewa: "Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuballighuni hubbak." An fassara hubbak soyayya daga gare ka, mutane su so ni, kuma kai ma ka so ni. To sai Allah ya ce: "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a," dan kuma a gina rayuwarka, a rene ka, ala aini, akan idona ina ganin ka. Idan ya zan ina ganin ka, kaga zan baka kariya, zan baka kula. Wannan ita ce fasara Ahlus sunna. Wasu na cewa walitusna'a ala aini, domin a rene ka, a gina rayuwarka, ala aini, a bisa kulawata. To wannan haka ne min babi dalalati liqtida, amma ita kulawar da ganin idan Allah, sai wasu suke ƙoƙarin ba sai ka ce akan idona ba, saboda wai ya zaka ka ce akan idona? A to Allah ba ya tabbatar da kansa ido ba, sai dai mu sanya idan yake ba, ko ba haka ba ne ba? Ala aini ai araka, fa idza kuntu araka fa sa'ahfazuka wa sa'ar'aka. Da haka ala aini, a bisa ganina ina kallo, wanda ku duk Allah yake kallo, ka san yana ba shi kulawa ta musamman. Walitusna ala aini. Na'am.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Allah ya ce in tamshi ukhtuka, bayan mahaifiyar Annabi Musa ta sa shi a cikin akwati, ta jefa shi a cikin teku, tekun kuma ya yi ta yawo da shi, ƙarshe ya dawo da shi bakin gaba. A lokacin Fir'auna dama ko'ina akwai sojojinsa da masu tsaro da masu duba gari da masu kulawa da sauran. Sai suka ga akwati, sai suka ga jariri ne a ciki, sai suka garzaya suka tafi wurin Fir'auna cewa to ga abin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Ya ce to me kuke jira da shi? Sai ku kashe shi. Sai matarsa ta ce a'a, wannan ɗa zai zama sanyin idaniya ta Da kai, tunda dama ba ta da ɗa tare da Fir'auna. Sai ta ce, kaga shikenan, sai mu gan shi mu dinga jin daɗi a zuciyarmu, tana yin fari, muna jin daɗi. La taqtulhu, kar ka kashe shi, wataƙila zai amfanar da mu, ko ma mu riƙe shi ya zama ɗa kawai, sai mu tabanninsa ya zama ɗa. To sai Fir'auna ya yarda da haka. To bayan ya yarda da haka, sun koma, an tafi da shi ana gida, aka ce to tun da yaro ne a nemo masa mace wacce za ta shayar da shi. Sai aka yi shela a gari cewa to ana neman wacce za ta shayar da yaron Fir'auna. To ana tafi ana tafe, sai aka zo da masu shayarwa, masu sana'a shayarwa, suka bi layi, kowace in ta zo sai ta ba Annabi Musa, sai ya ƙi karɓa. Shine Allah ya ce sai muka haramta masa ya karɓi nono daga masu shayarwa. To ana ta haka, ana ta haka, ita kuma mahaifiyar Annabi Musa zuciyarta ta wayi gari ba komai a ciki sai tunanin Annabi Musa. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha. Kai da ta matsu ma saura kirista ce, jama'a, ni fa na sa ɗana a waje kaza da kaza. In kadat la tubdi bihi. Allah ce ba dan mun ɗaura zuciyarta mun hana ta faɗa ba. To ana nan sai ta ce ita dai gaskiya ta kasa samun nutsuwa. Sai ta ce li ukhtihi, sai ta ce da ƴar uwa
وقالت لأخته قصي.
Lokacin yayi, sai ta ce bishi, ai tatabbu'i khabarahu, shiga gari ki ji wai ba a tsince shi ba ne. To fa tana ta tafiya, ta tafiya, sai ta ji labari a gidan Fir'auna ai an tsinci yaro. Fa basurat bihi an junubi, sai ta je ta hango Annabi Musa, ta ga gashi nan fa shine ɗin nan dai jaririn da aka haifa. To shikenan, idh tamshi ukhtuka, lokacin da 'yar uwarka take cikin tafiya sai ta tsinci ana ƙoƙarin neman wacce za ta shayar da Annabi Musa, kuma ya ƙi karɓar nono a wajen kowace mace. Fataqulu, sai ta ce da su wa'annan ma'aikatan Fir'auna, hal adullukum ala man yakfuluhu, bana gaya muku matar da ta iya reno ba, za ta karɓe shi ta riƙe muku shi ta rene ku shi. Suka ce ina take? Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa faraja'naka ila ummik, sai muka dawo da kai wajen gyatumarka, kai ta ƙarra ainuha, saboda ta ci gaba da samun sanyin idaniya, idanunta ya sanyi, wala tahzan, kuma ba za ta yi bakin ciki ba. A can wacan sura Allah ya ce kuma ta san cewa Ubangiji ya gaskata wannan alƙawarin da ya mata cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ya ce to wa fatannaka, kuma ka tuna fa mun jarrabe ka futunan jarabawa iri daban-daban. Za mu tsaya a nan insha Allah. Idan muka zo karatunmu na gobe inda rai da lafiya sai mu ji nau'o'in jarabawa da Allah ya yi wa Annabi Musa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yi. A cikin abin da ya rage mana na lokaci kafin mu yi addu'a, akwai wannan majalisi mai albarka ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto, bisa jagorancin Fadilatul Hajj Awwal Romo, nasallahu tabaraka wa ta'ala an yashfiyahu.
Amin.
Da kuma Fadilatu Sheikh Malam Umar Mai Zamma Shagari, hafizahullah wa ra'ah, da daraktan agaji da sauran daraktoci na wannan ƙungiya mai albarka. Ta saba duk shekara bisa umarnin uwar ƙungiya ta ƙasa cewa idan an kammala tafsirin Alƙur'ani, daidai lokacin da ake yin tafsirin Alƙur'ani na Ramadan, to kuma a haɗa da gidauniya ta tallafa wa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. To wannan ana yi bisa umarnin uwar ƙungiya a matakin ƙasa, kuma ana ba da umarni ga jihohi duka su masu yi, su kuma jihohi suna ba da umarni ga majalisoci da suke ƙananan hukumomi. To a yau a Allah cikin ikonsa muna ƙaddamar da wannan gidauniya ta haɗa taimako da tallafi ga marayu. Ita wannan ƙungiya waɗansu turaku ne suke riƙe da ita. Bayan jagoranci, akwai jagoranci na majalisar malamai, akwai jagoranci na agaji, akwai kuma hukumomi da suke ƙarƙashin ƙungiya, hukumar ilimi, Hukumar ilimi mai zurfi, hukumar tarurruka da ƙara wa juna sani da horaswa da tarurrukan ƙara wa juna sani, da kuma hukumar tallafawa marayu da marasa ƙarfi da sauran ragowar hukumomi. To ita wannan kwamiti na marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi yana ƙarƙashin jagorancin Ambasada Abubakar Shehu Wurno, Baradan Wurno. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙarfafe shi wajen ayyuka na alkhairi, Allah kuma ya saka masa da alkhairi shi da 'yan kwamitinsa. Shi da mataimakinsa Honorable Alhaji Zakar Muhammad Shinaka, wanda shi ne mataimakin shugaba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi kuma ya ƙarfafe shi. Sauran membobi da suka biyo bayan wayannan shugabanni guda biyu, shugaba da mataimakinsa, akwai Imam Al'allama Usman Muhammad da Bagin Ardo, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, akwai Alhaji Abubakar Umaruma, akwai Imam Nasir Ibrahim Unguwar Rogo, akwai Sheikh Malam Hussaini Adam Zuru, akwai Alhaji Umar Ɗan Galadima, akwai Alhaji Umar Abubakar Zumawa, akwai Alhaji Ishaq Jibril, akwai Injiniya Ibrahim Tsoho Tambuwal, akwai Malam Shehu Umar, akwai Malam Yahaya Ƙaura, akwai Malam Sa'idu Adamu, akwai Malam Jamilu Rabi'u Kuci, akwai Alhaji Aliyu Ladan Yabo, mataimakin sakatare. Sai kuma sakatare Dr. Abubakar Yan Bande. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ƙarfafe su akan al'amuran da'awa. Wayannan su ne kwamiti na amintattu wayanda kuma an jarraba kuma an gani ba yau ba, ba jiya ba. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya musu jagoranci, ya kuma saka musu da alkhairi, ya kuma ƙarfafe su akan wannan aiki. Jama'a, tallafawa marayu aiki ne da ya shafi kowa da kowa, kuma wajibi ne, tilas ne a yi shi a cikin al'umma. Idan aka samu waɗanda suka ɗauke wasu, to tilascin a cikin al'umma ya faɗi, ya koma kuma kowa ya kamata ya yi. Kuma dukkanmu a nan kowa uban marayu, domin kai dai a yanzu da za a baka wata addu'a wacce take karɓaɓɓiya, a ce amma ka zaɓa da 'ya'yanka su mutu gaba ɗaya su bakka da ka mutu ka basu. Na san a cikin ranka baka sha'awar 'ya'yanka duka su mutu su bakka, ba ma ka sha'awar ko ɗaya ɗauke maka. Ko mutuwar nan dole ce, ko ne ka mutu ko su mutu. To da haka dukkan mu kowa 'ya'yansa potential marayu ne. Kuma Ubangiji ya gina sunnar rayuwa ta duniya da makoma a lahira a bisa wata doka, abin da ya kira law, wani ƙanunul muqayyada. Abin da ka shuka shi zaka girba. Wanda duk ya tausaya wa marayu ya tallafa musu, to ko shakka babu Allah zai tausaya wa nasa marayun sanda ya tafi ya basu. Da 'ya'yansa da jikokinsa da jikokin jikokinsa sai sun mori wannan alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Nisa'i yana faɗar munana wa maraya ta hanyar cinye haƙƙinsa. Allah ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah." Lallai mutane wanda suke da 'ya'ya su tuna, su sa a ransu, kuma su ji tsoron cewa da fa su suka bar 'ya'ya, ko nawa suka bar musu, za su so a alkinta wannan dukiyar, kar a cinye dukiyar. To su ma su ji tsoron Allah akan dukiyar marayun da wasu suka mutu suka bari. Wal yaqulu qawlan sadida. To a mafhumin wannan ayar, ko da ba a baka haƙƙin maraya a hannu ba, haƙƙi na wajibi, to haƙƙi na tallafi da taimakawa, idan kai ma Allah zai maka a cikin zurriyarka. Wanda hadisai masu tarin yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗaitar akan janyo maraya, ba shi kulawa, taimaka masa. Sannan kuma banda amfani da ake samun social amfani na janyo marayu da taimaka musu, yana dasa tausayi da imani a cikin zukatansu. Kuma ku duba ku gani, maraici Ba ƙasƙanci ba ne, gazawa ce ta ɗan adam. Domin da ɗan adam yana da iko, tun yana ciki ba zai yarda babansa ya mutu ya bar shi da rai. Da 'ya'ya za su iya fansar iyayensu don kar iyayensu mutu su rasu. To amma haka Allah ya kaddara, ɗan adam ba yadda ya iya. Amma ba ƙasƙanci ba ne, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso a matsayin maraya. Tun da maza Allah yake ya taso a maraya, ba wani maraya da zaka ce wai kaskantacce ne ko wulakantacce. Saboda idan baka riƙe shi ba, ka kula da shi, Allah zai kula da shi. Manzo Allah sallama yana ƙaunar su, yana son su, har yake cewa ni da wanda duk ya kula da maraya, ya ɗauki maraya, kamar haka da haka ne, ya nuna 'yan yatsunsa guda biyu, mana a aljanna, ina aljanna yana biye da ni. Saboda ƴan uwa, da wannan takaitacciyar nasiha wanda ba sai na janyo ayoyi da hadisai da yawa ba, muke kira zuwa ga 'yan uwa su buɗe lalitarsu, su karkaɗe aljihunsu. Wanda yake da wadata ya kawo da yawa, wanda kuma ya zama abin da yake da shi ba shi da yawa, to ya kawo abin da Allah ya sare masa. Kuma ku sani, kuma ku rubuta ku aji, alkawari ne na Ubangiji, duk wanda ya bayar sai Allah ya bashi. Yabna Adam, anfiq unfiq alai, ka bayar zan baka. Abin da duk kuka bayar, fa huwa yukhlifu, Allah ne zai mayar muku da shi, kuma ba a taɓa samun wanda ya bayar Allah bai mayar masa ba. Muna fatan Allah ya baku abin da za ku bayar, dan kuma Allah maɗaukacin sarki ya baku ya maimaita mu. A na cin dukiyar marayu shi kuma yana daga cikin abubuwa masu haɗari wanda manzala sallama a cikin hadisin Abu Huraira, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ƙirga su a cikin as-sab'ul mubiqat, abubuwa manya-manya guda bakwai waɗanda bayan shirka ba abin da ya kai su zama bala'i a cikin laifuffukan da ake shiga wuta da su. A tallafin marayun da aka samu tuntuni, yanzu har an fara samu. Gashi nan a jagororin ƙungiya da kuma miskinai da suke gabatar da karatu a yanzu, da ni da Alaramma da shugaban ƙungiya na jiha da shugaban majalisar malamai na jiha da babban daraktan agaji na jiha, sun bayar na farko dai suturar maza biyu mata uku daga malami mai gabatar da tafsiri, sai kuma suturar maza biyu mata biyu daga Alaramma mai jan baki a wannan majalisi, Sheikh Alaramma Abdulrashid Suleiman Jega. Sai kuma shugaban ƙungiya ya ba da kuɗi naira 20,000, Malam Alhaji Awwalu Suleiman Romo. Sai shugaban majalisar malamai Sheikh Imam Umar Mai Zamma Shagari ya ba da naira 20,000. Sai kuma daraktan agaji Alhaji Muhammad Musa Illela ya ba da naira 10,000. Sai kuma Sheikh Alhaji Ishaq Jibril, ɗaya daga cikin jagororin agaji, ya ba da naira 10,000. Da wannan zai zama an samu kuɗi naira 60,000 da kuma tufafi na maza huɗu na mata biyar. Sai kuma abin da aka bayyana cewa wani bawan Allah ya bayar, wanda muka yi bayani tun a wancan lokacin. Fatan mu Allah ya sanya albarka kuma Allah ya karɓa. Sani da ko akwai bayani daga to akwai jawabi daga bakin shugaban kwamitin marayu. Bismillah, tafaddal. Nan
Haka to, okay, haka ya ko da mu a wannan rana cikin watan Ramadan mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a irin wannan daidai irin wannan lokaci ko shekara mukan kaddamar da kwamitin marayu don neman tallafi ga jama'ar musulmi gaba ɗaya, da mai ƙarfi da kuma wanda bai da ƙarfi gaba ɗaya. Sannan mukan ɗan haska mutane irin ayyukan da shi wannan kwamiti suke a ƙarƙashin jagorancin shugabanni. Da farko muna so mu miƙa godiyarmu ta musamman ga wanda ke shugabannin wannan majalisa, shine Dr. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda ke shine ke mana wa'azi kuma shi ya yi mana tambihi game da tallafa marayu, kuma ya ja hankalinmu. Ba sai na maimaita abin da ya faɗa ba, kowa sun daga nan cikinmu tallafin marayu da taimaka marayu irin fa'ida da alherin da ke ciki. Ba shakka mu wannan aiki mun shi tun mun faro shi tun cikin Alif ɗari a 2009, kamar yau wajen shekara 17, wanda yake a cikin wannan majalisa ta wannan ƙungiya mai albarka aka samu ɗaya daga cikin malamansu daga national suka zo suka fara kaddamar, shine Sheikh Haruna Kabiru Gombe, Kabiru Haruna Gombe. Shi ya fara asasa wannan ƙungiya ko kuma wannan neman wannan tallafi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya mai albarka. To bayan shi malamai da dama sun zo sun jagoranci wannan abu. Daga cikin malaman da suka abin nan suka jagoranci wannan al'amari akwai amma Malam Habibu Kaura, Allah shi mishi rahama shi tawarta mishi. Ya yi zonan, ya yi wa'azi wajen shekaru da dama gwargwaro, kuma ya faɗakar da mutane game da sha'anin tallafa marayu. Allah shi mishi rahama. Bayan shi akwai Professor Abdullahi Salih Pakistan, shi ma ya yi wannan. Akwai kuma Malam Umar Jiga. To akwai Malam Aliyu Adara, shi ma ya taka rawa gwargwaro kuma game da neman taimakon marayu. To alhamdulillahi, yau dai a wannan rana muna ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi ke jagorancin wannan, kuma an yi wa'azuka, alhamdulillah. To ɗaya daga cikin abubuwan da zan faɗa, wannan ƙungiya, wannan kwamiti namu ya ƙunshi wato sassa da dama, kamar sassa guda bakwai waɗanda yake musamman an ƙarƙaro su don taimaka ma su marayu. Akwai sashe na ilimi, wato wanda ke kula da ilimin marayu. Bayan haka kuma akwai sashen lahiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren lahiya, ba da tallafi irin wanda da muke ciki a halin yanzu, da ɓangaren kiwon lafiya ita kanta, sannan da ɓangaren shari'a. Musamman muna da legal department a wannan kwamiti namu. Saboda kuma na nema ko wani lauya ko wani wanda ke ba da gudunmawa shi zo shi taimaka don mu tallafa marayun da ake cin hakkinsu. Banan nan, baran nan, bare da ta wuce, shekara ta wuce, mun samu marayu kamar 981 mata kuma masu kankanin shekaru, su aka tallafa ma. Sannan an samu marayu maza kamar 721. Duka tallafin da muka yi gudanar wacce shekara ya kai mutum 1692.
Allahu akbar.
To bana muna fata mun samu ƙarin yawan marayu, kuma muna fata mu samu taimako daga jama'a. Ba zan manta ba, bara mun hito da wani program na tallafa ma 'yan gudun hijira, wanda ke wani bawan Allah ya shiga ya taimaka, ya ba da kuɗi. Mun shiga ƙananan hukumomi, duk da ana zahi ga wannan lokaci, an rarraba ma 'yan gudun hijira abinci da kuma sutura. To wannan duk yana daga cikin taimakon gajiyayyu. Ɓangaren ilimi, kamar yadda nake gaya muku, muna da kamar muna da 'yan makaranta kamar a halin yanzu guda 11 da suke primary school ta Sheikh Gumi. Muna da Sheikh Gumi Nasiri, muna da mutum 33. Muna da STC, muna da mutum guda. Mun yaye kamar mutum biyar, no, huɗu wannan shekara ta wuce. Sannan muna da wajen ɓangaren lahiya, akwai private college da muke da wadda aka ce Usmaniya College of Health Technology. Muna da yaro uku waɗanda muka kai wurin mu wannan ƙungiya ɗauki nauyin su. Sannan Caliphate ma, ita ma health technology ce, muna da yaro ɗaya waɗanda muka kai a wurin, muna ɗauki nauyin shi. Ha Gamji College of Health Technology, su ma akwai mutum uku da muka tura a wurin, suna nan suna karatu kuma sun yi nisa. Sannan akwai Annur College of Health Technology, muna da yaro mutum guda. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke kenan ɓangaren ilimi, wannan shine. To a taƙaice dai, amma saboda lokaci, wannan bayani ya zama wajibi don mutane su san irin abubuwan da wannan kwamiti suke yi da kuma irin gudunmuwar da muke samu, yadda muke sarrafa ta zuwa ga waɗannan waɗanda ya kamata su same ta. Muna miƙa godiya mu musamman ga shugabannin wannan ƙungiya mai albarka tun daga national level har state level. Muna miƙa godiyarmu Ga shugaba Muhammad Awal Romo, wanda yake yanzu shi na ɗan kwance ba shi da Allah shi ba shi lafiya, kuma shi sa rashin lafiya shi zama ibada gare shi.
Amin.
Sannan kuma muna miƙa godiya ta musamman ga shugaban malamai Alhaji Shagari Mai Dama Shagari da sauran malamai da ke nan tare da mu. Allah ya saka musu da suka ba mu wannan dama. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ok, to jama'a, akwai account number na dan manta in faɗa, amma an turo min. Na farko muna da account a Jaiz Bank, wanda ke zan faɗi lamba duk da muna ɗan aika mu mutane. Ga number zan faɗa ga wanda ke da shi a sai shi ɗauka na Jaiz Bank, zero wato 0000317.
Sifili nawa?
Sai to bari sake maimaita.
03.
Bari sake maimaita: 00003175951 6. Wannan su ne 00017595116. Waɗannan su ne wanda ke da shi a Jaiz Bank, shi muke amfani da shi a halin yanzu.
Suna account?
Jaiz Bank.
Sunan?
Jibris.
Account?
In kasa Jibris, kwamitin marayu, akan sunan shi Kwamitin Marayu Sokoto State, Kwamitin Marayu Sokoto State. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A cikin initiatives na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna bana, a wannan intellectual and cultural week da muka gabatar a ƙasa, mun haɗa da wato abin da ya shafi workshop na su managers na kwamitocin marayu. Kuma alhamdulillah an gabatar da paper akan da ta shafi child care, yadda ya kamata kuma a yi handling ɗin maraya, da kuma yadda ya kamata a tara tallafi, fundraising, da kuma yadda ya kamata a amfanar da marayan. Tunda idan aka lura da kyau, da yawa wasu abin da suka fi mai da hankali a kai shine a wato consumption, shine a tara a kashe, a ce kawai a bawa maraya abinci, a sai mai tufa, wanda ba in ka dawo ba abincin ba tufa. Amma kun ji yadda mai girma ambassador ya yi bayani, akwai ɓangaren child care, proper child care, ɓangaren ilimi, ɓangaren legal department da sauran ɓangarori masu tarin yawa. Kuma da wannan kuɗin naku ake ƙarfafa waɗannan ɓangarorin. Saboda da Allah kada a dinga tunanin iya kayan sallar da za a ba wa maraya a wannan sallar, a dinga tunanin sustainable development projects, tsare-tsare masu ɗorewa waɗanda za su gina rayuwar maraya. Ba komai ake sakarwa gwamnati a ce sai ta yi ba. Al'umma su ne gwamnati, kuma sai al'umma ta kama sannan ita kanta gwamnati ma take samun nasara. Kuma idan aka ce za mu bar wa 'ya'yanmu marayu, za mu bar wa gwamnati, gwamnati ba za ta iya handling ɗinsu ba. Mu ma da ya ta iya da mu, ballantana kuma 'ya'yanmu da aka bari marayu. Saboda da Allah jama'a, kar a raina abin da za a bayar, amma abin da za a ba Allah a mutunta shi. Manzo Allah sallallahu yana cewa idan mutum ya ɗauki sadaka ya bayar, yana ba da ita za ta faɗa tafin Ubangiji, hannun Ubangiji mai albarka. Ubangiji sai ya ci gaba da rainanta in dai ta tsarkakakkiya ce, kamar yadda ɗan ɗayanku yake renan ɗan dabba in aka haifa. Kaga da kanka za ka ɗauke shi, ka tabbatar ya sha nono, ka tabbatar ka karkaɗe masa ƙura, kana a haka har sai sadakar taka ta fi girman dutsen Uhudu. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. Manya-manyan malaman su Malam Mai Idigami, su Malam Mai Damma Shagari, su Malam da Bagin Arfa, da manya-manyan malaman mu jigajigai da suke nan, muna fatan Allah ya ci gaba da ƙarfafa su, ya ƙara musu ikhlasi da imani. Allah ya saka duk wannan ɗawainiyar da suke yi sakamakonta ita ce aljanna. 'Yan agajinmu, Allah ya ƙara ba su jajircewa da sadaukarwa. 'Yan midiyanmu, Allah ya azurta su, ya ƙara musu hikima da basira. Masu kuɗinmu da suke taimakawa a dukkan al'amura na addini, Allah Ubangiji ya kula da rayuwarsu, ya kula da 'ya'yansu, ya kula da dukiyarsu. Malamanmu baki ɗaya ko ina suke, Allah ya zama gatansu. Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu, Allah ya suturta mu, Allah ya yafe mana zunubanmu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.